Dans la ville d'Agadez, des transporteurs acheminent quotidiennement des marchandises et voyageurs vers le village de Tabelot, une commune rurale située à environ 140 km au nord de la ville. Cependant, certains transporteurs se plaignent des tracasseries routières.
'Yan Nijar don ka duka talakawa ne, duka wani yana cikin dajin shi yana kiwon awakin shi, wani yana cikin gonar shi, sai ta yi mushi zahi sai ya taho ya nufo abun ga Tabelot ko wani wurin da sai samu wani dan abu kuwa haka ba wani carte gare shi ba. Don su sassauta ma wannan abun ga da biya wani kuɗi da wani abu. Mutum in baya carte kama shi ake a zamnar da shi, ya yi muddan kwana 2 ko kwana 5 ya gabata wani lokaci wannan shi ta fi mishi da zahin kawo kuɗi wannan kuwa. Saboda kawo kuɗi wannan sai mu ce wannan kaman rashwa ne ake ba da ake kama kai ka kama jika 2 ka wutar da mutum dan Nijar ko dan ba dan Nijar ba ka sani ko wani mina ne ba. Shine wannan ba mu so.
Tana da fa'ida ita feuille de route da kyau da kyau, saboda su wane ne suka hau mota, ina ne za su. Don haka suka samu shugabanninmu muke yin ta. Ayyuka sun kasu da yawa Tabelot. Wani zai tahi, wani kiwo zai kai shi, wani zai tahi noman albasa, wani zai fita daji nan akwai su Amzigar, su Faso, su ina ne ana yin yan kwalbace-kwalbace na zinariya.
Ces sites aurifères sont souvent attaqués par des individus armés, comme le témoignent ces orpailleurs sur le site de Gofat.
Duk motunan mu wanda muke hawa nan kullum bandits sai su zo cikin dutsen nan su tare mana, suka amshe motunan mu, su amshe shinkafa da wake wanda muka kawo ma ma'aikatan mu. Da afarrukan mu suna amshewa. Yanzu ma moto huɗu aka amshe mana. Da afare biyu.
Mutane suna sallah suka zo nan, suka ce musu ku yi da sallah ku tashi. Da sai su mishi bincike.